Sahabbansa su Hamza su 70 wajen yaƙi. Raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurna fi musibatina hazihi wa akhlifna khairan minha. Kowa ya san tashin hankali da al'ummar musulmi, ba iya na wannan unguwa ko na wannan jiha ko na wannan ƙasa, kusan duk duniya wannan labarin ya girgiza mutane. Ya girgiza mutane saboda abu ne ba a taɓa ganin faruwar irinsa ba. An ta yin abubuwa na rashin imani daban-daban, amma wannan nau'in rashin imanin ya bambanta da kowanne. Shi yasa ya tada hankalin duniya. Duk wata kafa da kashina ta yaɗa labarai ta duniya ta yi magana akan wannan abu. Kun ga shugaban ƙasa da kansa shi ma ya fito ya nuna alhini, mai girma gwamna ya fito ya nuna alhini, malamai da nake ta waya da su daga ko'ina daga ƙasashe mu suke taiwa wannan wato nuna alhini, domin duk mai mata, duk mai iyali, duk mai family, idan ya kwatanta abin da kansa ya san wannan ba ƙaramar jarabawa ba ce. Mata a cikin gida sai kuka suke, yara haka, masu iyali sun san an gamu da jarabawa. Amma komai Allah ta'ala yana kawo shi na jarabawa. Da haka Malam Haruna Bashir, wannan jarabawa ba kai kaɗai ta shafa ba. Ka dai ga yadda al'umma suke ta cincirundo, suke ta nuna alhininsa akan wannan jarabawa da ta same ka, ta same mu baki ɗaya. Muna fata za ka kame da al'amarinka zuwa ga Allah. Wannan iyali naka sun yi shahada, ko muna fata yanzu haka suna cikin kyakkyawan sakamako. Domin Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mana duk wanda aka kashe shi bisa zalunci ba tare da haƙƙin komai ba, to yana cin waɗanda suka yi shahada. Saboda haka ba kai asarar iyalinka ba, wataƙila ma in Allah ya ga dama cikin ‘'ya'yanka ƙanana, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, za a ba wa ƙananan yara su yi ceto ga iyayensu ranar alkiyama. Yanzu kai kaɗai ka rage musu a duniya. Allah cikin rahamarsa yana iya zama dalilin da zai sa waɗannan yara su zama dalilin shigarka aljanna da samun rahama da jin kai a gare ka. Saboda haka kakka ɗora wani abu, ka ci gaba da haƙuri, ka ci gaba da juriya, ka ci gaba da tuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shugabanmu, jagoranmu, wanda da shi muke koyi. Amma jibi irin san da Allah yake masa, manyan sahabbansa su Hamza su 70 wajen yaƙin Uhud Allah ya ɗauki ransu. Ya tura sahabbai guda 70 su je su isar da saƙo, aka yi musu kwanton ɓauna, duka aka kashe su su 70. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wanda ya gamu da jarabawa irin tawa. In ka ce an maka rasuwar mahaifi, an masa. In ka ce an maka na mahaifiya, an masa. In ka ce an maka na kaka, an masa. In ka ce an maka na ammi, an masa. In ka ce an maka na 'ya'ya maza, an masa. In ka ce an maka na 'ya'ya mata, an masa. Lokacin da ya koma ga Allah, Fatima kawai bari a duniya. To kaga shi yasa aka ce duk sanda jarabawa ta same ku, ku dinga tuna tawa, sai taku ta sauƙi. Saboda haka muna fata wannan abu da ya faru, Allah ta'ala ya baka haƙuri, ya baka juriya, ya kuma cire maka damuwa. Mun san abu ne mai wahala a iya mantawa da wannan al'amari, amma Allah ya kawo maka sauƙi a ciki. Allah kuma ya sa waɗannan bayin Allah ya sa su cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya karɓe su a matsayin wanda suka yi shahada. Waɗanda suka yi ta'addancin nan kuma muna roƙo, muna fata, kamar yadda na faɗa cewa akwai ayyuka guda huɗu. Aiki na farko shine na 'yan sanda. 'Yan sanda suna nan suna ƙoƙarin su wajen danƙe da binciko da bankaɗo da gano dukkan waɗanda suke hannu akan wannan ta'addanci da aka yi. Kuma muna roƙon Allah ya ba wa wannan hukuma ta 'yan sanda da jami'an tsaro su ci nasara akan kama duk waɗanda suke da laifi a cikin wannan lamarin. Sannan na biyu, in sun gama bincike to kuma alƙalai suke turawa. To kaga abu ya koma hannun alƙalai. Yanzu na ga wasu ƙungiyoyi daga duniya marasa imanin nan sai kaga sun turo sun ce a kare su. Saboda haka aikin alƙalai da lauyoyin musulunci su tsaya su tabbatar da cewa an yi shari'a, an kuma tabbatar da in laifinsu, to an gama nasu. Idan alƙali ya tabbatar ya samu waɗannan da laifi, Kuma ya yanke musu hukuncin kisa. To abin da ya rage saura gwamna. Muna fata.
Ni ne mai gidan Fatima Abubakar da yara guda shida da Allah ya kawo ajalin su, waɗanda suka zo suka halaka su. Ai ni lokacin da na fita waya ta ba caji, na wuce kasuwa na saro kaya na da shago na zauna. Sai kuma daga baya, bayan ma abin ya faru, sannan aka yi waya ake gaya mun ga abin da ya faru ne, saurin tafiya da tafiya da ga abin da Allah ya yi. Dama waɗanda suka yi abin, tun da Allah ya taimaka an fara samun su. Na gida ne kwankwasa suka yi aka buɗe musu suka shiga suka kulle gidan. Ai irin wannan abin da ya ka ji ba daɗi. Amma dai kawai dai tun da na bawa Allah, na san Allah ne ya kawo jarabawarsa a kanmu. Dama kuma daga gare shi muke kuma. A taƙaice zan yi wa al'umma ne duk inda suke suka jajanta suka jimama mana godiya akan Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya biya kowa da gidan aljanna.